Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, mun dawo muna muku kuma barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magani za su tuntuɓe mu kai tsaye ta WhatsApp ko wannan lambar da muka ba da ta Saudiya. Za a iya tuntuɓar mu ta wannan hanyoyi, amma kira da za a yi mana ta layin mu yana jan abin ga. So wannan shi ma dai magani ne shi ma daga Makka. Duk da za mu iya cewa wannan taimakon kamar mun taɓa ba da shi, sai dai ƙila ɗan canji da aka samu. To shi ma wanda ya ba da wannan taimako ya ce a faɗa ma al'umma annabi, insha Allahu rabbi, kowane irin tari ne na yara, tari da yake hana bacci, tari mai fitar da majina, tari wanda yake riƙe zuciyar yaro, maƙogwaron yaro, ko tari da yake fitar da majina na yara, wanda cikin dare wani sai cikin dare yaron ya kasa bacci. Ya ce a ba da wannan taimakon a haɗa muku, a faɗa muku domin ku yi amfani da shi. Wannan ya ce taimakon na wato ƙananan yara ne, misali daga wata 1 a duniya zuwa wata 2. Yara ƙanana, tari na yara ƙanana wata 1 zuwa wata 2, su za a yi musu amfani da wannan. Idan jariri ne bai wuce wata 1 ba zuwa 2, za a samu wato, ya ce za a samu man tafarnuwa a riƙa shafa masa a hancin shi da ƙirjin shi. Kullum za a riƙa yi da safe da yamma. Man tafarnuwa za a ɗan dangwala, sai a riƙa shafa mai a hanci, sai a shafa masa a ƙirjin shi. Ya ce za a yi haka tsawon sau 2 a rana. Man tafarnuwa kawai. Sai kuma ya ce idan yaro ne ɗan wata 5 zuwa wata 10, yaro ɗan wata 5 zuwa wata 10, za a samu man shanu a haɗa da man zaitun a riƙa shafa masa a hanci da ƙirji sau 2 a rana. Sannan a riƙa wato ɗiga masa man tafarnuwa wanda aka haɗa da man hulba kamar ɗigo 5. Kun dai ji, yaro ɗan shekara, yaro ɗan wata 5 zuwa wata 10, za a samu man zaitun, wato za a samu man shanu a haɗa da man zaitun a riƙa shafa masa a hanci da ƙirjin shi sau 2 a rana. Sannan sai ya ce a riƙa ɗiga masa man tafarnuwa wanda aka haɗa shi da man hulba. Wato kaga za a samu man hulba kenan da man tafarnuwa, sai a yamutsa su, sai a ɗan riƙa dangwala. Akwai ɗan abin da ake ɗiga musu na magani, sai a riƙa ɗiga musu a cikin bakinsu. Ya ce in Allah ya da duk yadda ake fama da tari da mura aka yi amfani da wannan, ya ce bi iznillahi rabbi a cikin ƙanƙanin lokaci sai tari ya fita. To muna fatan za ku gwada. Idan kuma kun gwada kun ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fata alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.